Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Mabaruka. Har yanzu dai muna cikin littafin Mabaruka, sai ku kasance da mu domin ci gaban labarin. A baya mun dakata ne a inda Muktar yake lallaɓan ƙannensa kafin ya ɗora da magana ya ce, ban san ta ya zan so mu yi muku bayani ba, dan na kasa tuno abin da ya faru da ni, ni dai na san tabbas abu mara daɗi ya gudana tsakanina da Momi. Amma ba zan ce ga yadda abin ya kasance ba. Burina na son tuna lamarin shine ya saukar min da ciwon kai tare da zugi mai raɗaɗi cikin zuciyata, wanda faruwar hakan ya sanya ni kuka. Shiru suka yi cike da jin tausayinsa. Wash, ya Allah ka kawo min ɗauki domin girman zatinka, ya furta dafa da saitin zuciyarsa. Amin, sanni ya Mufta. Gyaɗa kai yayi yana cije leɓe. Na yafe ma kowa, ni ma ku yafe min, kuma ku ƙara min. Ku roƙa min sauran su ma da su yafe min. Mufta, me haka kuma? Dan Allah ka daina waɗannan zantukan masu faɗar da gaba. Kowane tsanani yana tare da sauƙi. Don haka ka miƙa wa Allah lamuranka. Afuwa zai samu gare ka cikin amincinsa. Tabbas zancen ta gaskiya ne, in ka bar wa Allah komai, lamura za su yi ma sauƙi. To na gode da kulawar ƙannena. Miƙewa yayi, su ma suka miƙe, kallon agogon hannunsa yayi. Saura 10 to 15 minutes a kira Maghrib. Fatana shine na fice daga garin Kaduna kafin lokacin yayi. Yau nake son ɗaukar hanyar Bauchi. Zuciyata ta koma can. Kana cikin hankalinka kuwa Mifta? Murmushin dole yayi. Ras nake, amma kunci yayi wa zuciyata yawa. Nutsuwarta shine na bar garin nan cikin gaggawa. La ilaha illallahu al-azimul halim. Ka lazimci karanta wannan addu'ar, insha Allah zaka samu sauƙin kuncin da ke damunka. Godiya nake Mabruka. Zama da ke akwai tarin amfani. To in ka san da haka ka fasa tafiyar, sai gobe ka tafi, ido na ganin ido. Dina, ba za ku gane me nake ji ba ne, da ku da kanku za ku bani ƙwarin gwiwar tafiya. Kafin wata cikinsu ta sake magana ya tafi da sauri wurin motar shi ya shiga. Yana shirin kullewa suka riƙe murfin gam ƙasa yayi da idanunsa, zuwa can ya ɗago ya tsira Mabruka ido ya ce, ki yafe min ƙanwata, na san na cutar da ke ta hanyoyi da dama, musamman da na so illata miki rayuwa ta hanyar sarrafa ki da martabar ki ta ƙarfi, amma Allah ya tsare ki cikin amincinsa. To ki yi min gafara ba dan ni ba. Ki sani hakan ya faru ne duk dan son da nake yi miki. A manufata in nayi nasara akan ki dole ki amince mu yi aure. Ashe hakan ƙara min baƙin jini yayi. Please forgive me Mabru. Wataƙila ko na samu sauƙin halin da nake ciki. Tuni na yafe maka Mafita, dan ban taɓa kwanciya da ƙullun wani cikin raina ba. Saboda duk in na zo barci zan ce ya Ubangiji na yafe wa duk wanda ya cutar da ni, ni ma ka yafe min dan alfarma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin suka amsa. Ku ba wa Abba haƙuri, na so a ce na sallame shi, amma hakan bai samu ba. Kada ka damu, Abba na da fahimtar lamura. Thanks, Allah ya ƙaddara saduwar mu. Duk yadda suka so hana Mafita tafiya ya ƙi sauraron su, hakanan suna kallon su ya fice. Suka raka shi da addu'ar sauka lafiya. Shiru suka yi zuwa can Madina ta ja ajiyar zuciya. Ikon Allah, Mabru, me kike hasashe akan abin da ya sanya ya Mafita wannan tafiyar? Wacce ta san zafinsa ita ta haddasa komai. In kuwa haka ne lallai akan maganar ɗazun ce, don haka bari na tafi in ji dalili daga nan na bata labarin halin da ta jefa shi. Riƙe hannunta Mabruka ta yi cikin takaici ta soma magana. Ashe har yanzu Dina bata yi hankali ba, ashe bata san binne sirri ba, to wallahi wannan surutun naki da son jin ƙwab ba zai fushe ki ba. Kuma da kike son tafiya sanar da Momi, aikin makaro, duba can. Momi ce tsaye a baranda tana kallon duk abin da ke gudana. To uwar kini Bibi ta jima da ganin komai, don haka sai ki adana zantukanki. Kuma wallahi ki koyi iya ajiye sirri. Naji, amma wallahi ba zan iya muskilancin ki ba tunda ni ba haka Allah ya yi ni ba. Dafa kafaɗinta ta cikin sanyin murya ta kira sunanta, Dina. Ba manufa na ki koma muskila ba, a'a ki dai zamo mai ajiye sirri. Ba wai komai kika ji ko kika gani ba ki tafi ki yaɗa ba tare da an tambaye ki ba. Kin ga abin da kika yi ɗazun ya ƙona min.